Mutane da yawa suna ta min magana game da matsala ta name appeal, ma'ana waɗanda suka ainihin yi KYC tare da cewa sunan da ke ga ID card ɗinsu bai zo daidai da sunan da ke a Pi Network account ɗinsu ba. To sai suka cika appeal, wato suka yi appealing. Su masu issue na name appeal, ku kalli wannan bidiyo fully. Za a ji link ɗin shi wanda zai kai ka ga inda zaka samu access da wannan bidiyo complete, ka kalli meye dalili kuma me matsala kuma ta yaya zaka shawo kan wannan problem na name appeal a Pi Network.
Kamar yadda muka sani, rashin daidaituwar sunan da mutum yake da shi ko ya zo a jikin ID card ɗin shi da zai KYC da kuma sunan da yake jikin asusun Pi Network, to rashin daidaituwar sunan hakan zai iya bayuwa zuwa ga makalewa KYC na Payoneer. A inda tambayar take shine, sai ya zamana misali nan shine profile ɗin mutum, wanda a nan shine za mu ga asalin sunanmu da muka riga muka cike lokacin da muka yi rijistar Pi Network. Misali, sai mutum bayan ya fahimci akwai gyara a cikin asalin sunansa na ID card ɗinsa da sunan da ya riga ya ciki. Don haka sai na ce bari na shiga na gyara sunan, na mai da shi ya koma iri ɗaya da wanda ke jikin ID card ɗina. Shine za mu danna nan wajen see how domin mu gyara, canza, ƙari ko ragewa da domin sunan ya daidaita da wanda yake cikin ID card ɗinmu. Mun yi bidiyo har ƙwara biyu a wannan YouTube channel ɗin Bin Usman TV game da abin da ya shafi sharuɗan gyaran suna da kuma yadda shi Payoneer zai gyara sunan nasa. Don haka mai buƙatar ganin bidiyon za ku iya ziyartar YouTube ku yi searching Bin Usman TV gyaran suna a Pi Network. Insha Allah bidiyon zai bayyana gare ku. Yauwa, alhamdulillah, yanzu gashi mun kammala gyaran sunan namu successfully, mun kammala. Yanzu kuwa duba ga yadda muka mai da sunan, asalin sunan namu mun a profile wanda yake bayyana a profile Bin Usman TV, yanzu mun mai da shi Ahmad Usman. To a nan tambayoyin yake, tambayoyin yan uwa da suke ta yi shine, yanzu gashi mun gyara sunan kuma ya gyaru, amma kuma idan muka dawo can profile ɗinmu sai mu ga still dai har yanzu sunan wancan sunan ne dai a wajen. Ma'ana ya kamata a ce tunda mun canza sunan daga Bin Usman TV zuwa Ahmad Usman, to yanzu ma mu ga ya tashi daga Bin Usman TV ya koma Ahmad Usman a nan gurin na profile ɗinmu, a ce ya canzu. Amma kuma bisa mamaki babu abin da ya canzu a nan gurbin. To abin tambayar, me yake faruwa? Shin hakan yana nufin ba su amshi gyaran sunanmu ba ne, ko kuma gyaran sunan ne har yanzu bai yi ba, ko kuma an samu matsala ko cikas a wajen gyaran sunan, tunda dai har yanzu a profile ɗin bai canzu ba? To amsa waɗannan tambayoyin shine, ko ɗaya, babu abin da yake na kuskure ko matsala. Akwai waɗanda suka ƙi yin KYC har yanzu suna jiran sai sunan da yake nan wajen na profile ya canzu tukunna, sannan za su je su ci fara KYC don gudun kar su fada cikin matsala. To a taƙaice dai abin da yake faruwa a nan shine, sunan da yake profile ɗin nan wanda yake wannan gurin a halin yanzu ba zai canzu ba, zai ci gaba da zama ne a hakan sa yadda yake, sakamakon akwai lokacin da za a yi buƙace shi, lokacin da zai amfani. Lokacin kuwa shine lokacin da mutum ya KYC ɗinsa, idan an zo validation na sunansa, wato tantance sunan nasa, na'ura za ta ɗauki sunansa da yake nan wajen na profile wanda ya cike asali lokacin da zai rijista, da kuma sunansa da yake cikin nan wanda ya canza ya gyara daga baya, sai a ga shin sunan yana da kamanceceniya da juna. Idan aka fahimci hakan yana da kamanceceniya da juna, shikenan an gama da batun matsalar sunansa. Idan har ya zama na sunan ka zo ka canza kuma ya riga na profile gaba ɗaya shi ma ya canzu, to abin tambayar, da wanne sunan za a ɗauko a ɗaka har a gane cewa da gaske mai account ɗin ne da gasken gaske ya zo zai canza sunan nasa, kuma shine mai asalin account ɗin da ya buɗe account ɗin ya yi mining, shine dai yanzu ya gyara sunan nasa, wanda bai tsallaka kuma da bai tsallake wannan sharuɗin gyaran suna da suka gindaya ba? Ga misalin sunan da muka gyara yanzu a nan, Bin Usman TV ne a wannan gurbin na profile, a ciki kuma in muka duba Ahmad Usman ne. To sakamakon sunayen guda biyu akwai sashin wani abu da ya zama common, akwai Usman a nan, shi ma a ciki akwai Usman. To don haka sai ya zama abin da za a kalla ne a yi la'akari da shi, sai a ce eh, tun da asalin sunan da kai rijista Bin Usman TV ne, yanzu da ka zo ka gyara ka mai da shi Ahmad Usman, sai a ce eh, wannan za a kalle shi, abin da za a yi la'akari da shi ne a matsayin kai ne dai mai account ɗin, ba account ɗin ne na ƙarya mutum ya buɗe ba.
Amma kaddara da na tashi gyara ko canza sai na sanya Ahmad Aliyu. Kun ga babu wata haɗaka, babu wata kamanceceniya da ta haɗa Bin Usman da kuma Ahmad Aliyu, babu wata kamanceceniya. Da haka kuwa idan haka ne, za a ɗauka cewa wannan account ɗin fake ne, ma'ana account ne na ƙarya. Sakamakon wasu sun buɗe account ne na Pi a farko, ba san cewa wannan matsalar za ta tunkara ba, da haka za su iya buɗe shi da kowane kalar suna ne. Idan ko ya zamana kowane kalar suna mutum zai iya canzawa kuma amshi wannan canjin sunan, to kun ga kenan abin bai bada ma'ana ba. Fake account za su iya wuce KYC kenan, tunda har kowane kalar suna mutum idan ya canza za a amshe shi. To kenan kowane kalar suna in kai rajista Pi da shi ka buɗe account guda 1000, to za ka iya samo mai irin wannan sunan, sai ka gyara, sai ka ara ID card ɗin, sai ka KYC. Kun ga abin bai bada ma'ana ba. Duk core team sun san za a irin wannan, don haka duk wata kafa da za ta ba da dama fake account samu wucewa, an toshe ta. Sannan an tashi validation ɗin, ko dai na'ura ita ta validation na sunan, ta tantance sunan, ta ga yayi kamanceceniya da shi. In kuma abin ya gagare ta, za a ɗauki aikin ne a kai validators na jinsin mutane. Shine an kai wa validator, za a ce za a kai masa asalin sunan da yake profile ɗinka da wannan sunan da yake profile da kuma sunan da ka canza. Sai a ce, kai validator, ka duba wannan sunayen, ga asalin sunan da wane ya yi rijista Pi da shi, ga kuma sunan da ya canza a yanzu. Shin sunan yana da resemblance, yana da wata kamanceceniya da juna? To kun ga shi validator shi zai kalla ya ga inda kamanceceniya, zai ce e, in babu zai ba da amsa da a'a. To a taƙaice dai muhallin shahid a nan shine sunan da yake profile a nan ba zai canza ba, ba zai canza ba. Da zarar mutum ya yi gyaran sunansa, ya tabbatar ya yi successfully, to kar mu damu wai dole sai ya ga profile ɗinsa, sunan da yake profile shi ma ya canzu. A'a, idan KYC aka ba mutum ma, kai tsaye zai iya zuwa ya KYC abinsa. Bugu da ƙari, akwai tambaya ta biyu a wannan gabar, take cewa shin dole sai sunan mutum da yake Facebook ɗin shi, Facebook account ɗin shi, da kuma wanda yake Gmail, dole sai su ma sunayen sun yi daidai, sun yi kamanceceniya da jikin ID card ɗinsa ko kuma app ɗin shi na KYC, sakamakon mutum ya yi verify na Facebook da kuma Gmail ɗinsa a Pi Network? To a taƙaice dai amsa wannan tambayar shine a'a, ba dole sai sunan mutum ya yi kamanceceniya da juna ba wanda yake jikin Facebook ko email address ɗin mutum. Ko sun iri ɗaya ko ba su yi ba, babu wata matsala. Sakamakon babu makamancin wannan zancen da yake nuna ko bayyana akwai wata matsala daga core team kai tsaye.